Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Na ce ku bar ni in shiga in je in gaya mata. A'a, ya za ku ce ba inda zan shiga? Sata ne?
Ta fito, za ta fito.
Hajiya! Hajiya! Hajiya!
Kaga idan ba hajiyar nan mu tafi da shi. Kawai.
Lafiya 'yan sanda a gidana da daddaren nan?
Wallahi ba za ku ci mutunci na ba.
Hajiya, wannan da kike gani tsinannen cin bashin tsiya ne da shi. Kuɗin mutane ya je ci, aka kai report ɗinsa, ake ta neman sa an rasa inda yake. Shine aka kai report officer ya zo aka yi ram da shi aka kamo shi. Ya ce a nan gidan yake, shine aka kawo shi nan gidan.
Ai ba sata ne ba.
Ƙanin sata ne ai.
Hudu.
Na'am.
Kai ko me ya faru ka ci bashi har aka yi maka irin wannan cikuma kaman ɓarawo?
Hajiya.
Kwaran kwata ka tafi gaduro.
Matsala ce ta taso min. Kuma ba na son in zo in rinka kawo miki ƙorafe-ƙorafe ba daɗi. Ɗan uwana ne Iliya ba yi da lafiya, shine na je na karɓi kuɗin Hamisu Tanka. Shine na ce idan na karɓi albashi sai in je in biya bashi. Kuma ni dama damuwa ta gobe za ki tafiya da sassafe, kar ki ga baki ganna ba in ci amana. Na ce to in zo tunda in kin san zancen su zo su mai da ni su kulle.
Amma saboda Allah banda abinka, tunda larura ce, menene a ciki dan ka gaya min? Wani abu ne a ciki? Yanzu duba ka ga irin wannan abin, ka je ka ciyo bashin, gashi yanzu sun riko ka kaman ɓarawo.
Hajiya, ai kanwar sata ne.
Ai ba sata ne.
Ai bashi ofisa ba sata bane. Yanzu dai maganar da ake ta ₦60,000 ce.
Kwarai kuwa.
Ina zuwa.
Amma ku zo ku ci mutunci na irin wannan roƙon da za ku yi.
Wallahi Allah ya taimake.
Eh, ko gwamnati na ɗibar wa kuɗi ai min wannan.
Wallahi da sai ka
Kar ka cika baki tunda dai hajiyar ta ce za ta biya, kai shiru. Zance duk ba naka bane.
Kuma kai tafiyar kamar.
Wallahi da sai ka je gaduro.
Malam, lafiya?
Ka san gidan hajiya ba dole ne mu je
Gashi ofisa ta sa ka ƙirga sosai.
Ai na fi ƙarfin ba da kuɗi bai kai ba.
A hajiya, ba wani abu aka ce ba, tisawa za a yi, kirgawa zai yi dan a tabbatar.
Ku sake shi.
Hajiya, za mu je ofis tukunna a yi signing sannan mu sake shi.
Wallahi tun da an sallame ku babu inda zan je, ku yi sanin ɗinku.
Ya zan kira oganku, ya zan kira DPO a waya.
A ba sai kin masa waya ba.
A, ba komai.
Ba sai kin masa waya ba, komai, za mu je can a ciki.
Da ka tafi gaduro.
Ki je kawai, shikenan, ba komai. Ki ce.
Na gode hajiya.
Saurara tukun, tashi.
Na gode hajiya. Allah ya ji kan mahaifi, Allah ya ji kan alaji, Allah ya ji kan alaji.
Jina nan gaba duk matsalar da ta taso ka dinga zuwa ka sanar da ni, ba ni bace uwar gidanka, ka zo ka sanar da ni. Yanzu irin wannan rukon da suka yi maka ai wulakanci ne.
Ni ma dan dai ba yadda zan yi ne, abin da ya sa ma muka zo saboda na san gobe za ki yi tafiya, dan kake ga baki ganna ba. Da sai dai ko me wasu yankin hukuncin dan kada na yanzu in gaya miki korafi. Na gode madalla.
Allah sa ma ba su sa ka asal ba.
Sun sa ni asal ɗin.
To ka je ka yi wanka, yanzu zan turo wannan ta kawo maka abinci.
Na gode madalla hajiya. Madalla, na gode.
Direban Hajiya Hudu.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.